Eh? Eh. To me ya kawo waɗansu suna rantsuwa su ce me? Eh? Shi ne nace me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'ana kana gyara akida kenan. Akwai matsaloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa barna. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka salla da bin da zaka yi. An fahimta? To sai shaitan ya zo ya kara ma ƙarfin zuciya, kaman kana son ka yi wani gyara, ka wata gyara a cikin addini, kana so ka gyara aqida. To masu rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah a ta ai maganar sa haka kai tsaye. Ai ba za a je Madina don ziyarar manzon Allah ba alhazai, sai dai a je don ziyarar masallacin Annabi, sa'an nan daga baya a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ma'ana ka san ma'anar wannan maganar? Ma'ana tun daga Makka ka hada fada tsakanin Alhaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka ce ya kudurce kar ya je da niyyar zashi ziyarar manzon Allah da ziyarar masallaci zashi. Duk duniyar nan kuma duk inda ka tashi zaka je Madina, ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya samu daraja wajen Madinan kanta darajar wa ta samu, masallacin darajar wa ya samu, raudan kanta darajar wa ta samu. To sai ka ce a'a, in za ka je ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi. Baya yiwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce za ka je ka ziyarci manzo Allah, ba ka ce a ba manzo Allah zan je, ni zan je ziyarar masallaci ne. Kana tafiya minti 30 awa da a ba manzo Allah zan je, saboda an ce maka in kai haka kai shirka. Ba haka ba ne ba? Kuma wanda ya yi haka akan cewa ba daidai ba ne, ba shirka ya ba, an ce kar ya yi kaza ya yi, shine ya yi sabo. In ka tashi da safe zuwa yamma sabo nawa kake yi? To me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana ɗaukar da zafi da zafi da zafi? Saboda duk yadda kai shedan yana so zai, har cikin ibada shedan yana so zai ma illa ne. An fahimta? To shi yasa shi ga ba a girmama abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai maulidi bid'a ne, ai shirka, ai kaza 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 kaza, duk waɗannan maganganu da ake faɗa. A'a, Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana. To su Hamid Faqi, Imam Ahmad ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a ba haka nan ba ne. An fahimta? To duk bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa? Da yawa. Duk ba abin da ke tayar ma hankali shi bid'an maulidi. Ka san abin da shaidan ke nufi da wannan? Duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi. An fahimta? Me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara? Me yake ce to in ka ce aikin su kuskure ne, ce to amma ai sun ce suna son manzon Allah ne, kai son manzon Allah kaza, amma ai kaza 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 kaza, har ya zo ya kai yana ta maganganu da yawa. Kowa yanzu YouTube da Facebook da social media kowa ya zama malami ke da ku. Ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne. Ba ku taba ji ba? Ai kun fahimta. Da abin da to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah.
Menene falalan wurin wanga da muke ciki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A nan inda muke yanzu, kamar yadda muka sani, shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wuri ne wanda yake A cikinsa akwai inda a sammai da ƙasai da ko'ina ma, watan Allah a sama da ƙasa da ko'ina ma bai wuri kamar wajen da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance ba. Waje ne wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, aka yanko fuloti daga aljanna, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ingantaccen hadisi, baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Wuri ne wanda yake nan ne wuraren da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, nan ne ya kai ya kawo, nan ne in kai kowane waje ka tsaya a wajen kai shi'urin cewa wani lokaci fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayawa a wannan wajen, ko ya taɓa zama a wannan wajen, ko ya taɓa wucewa ta wannan wajen. To babu wani waje wanda kuma ya kai irin wannan wajen daraja. Shi yasa Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, da hadisi ya ce, salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin mimma siwahu min al-masajidi illa al-masjid al-haram. Sai ya ce ai shi a wajen sama to har shi al-masjidul haram din, shi kuma sallah a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ma sallah a ɗakin Ka'aba shi kuma sau 10. Saboda haka za a iya cewa ibada a wannan wajen, babu wani waje wanda ibada ya kai a yi ibada a wannan wajen a faɗin wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, kamar yadda Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake gani. Kuma ma dai mu gaba ɗaya dalilin mu, kamar yadda shehin mu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, yake faɗi, muradu hajijil bakhirati jami'ihim jananun wa azwajun min al-huri wal khawal, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzila ardan kana fiha wa dha bajal. Mu muna zuwa nan kawai don mu ga wannan wajen, a ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayawa a wannan wajen. Wannan wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kallon wannan wajen da idanunsa. Wannan wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bi ta wannan wajen.
Alhamdulillah.
Babu wani abu wanda ya kai wannan girma da daraja a cikin zukatanmu. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya azurta mu da ni'imtuwa da ni'imomar aljannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya azurta mu da hajji mabrura.
Amin ya
Allah Ubangiji ya sa mu koma yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, da hajji da take karɓaɓɓiya wajensa subhanahu wa ta'ala.
kamar a Amin ya Rabbi.
Kuma muna gaida ƴan uwanmu gaba ɗaya wanda suke gida, muna masu fatan alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda ba su sami daman, Allah bai azurta su da ni'iman hajjantan ɗakinsa ba, Allah ya ba su iko.
Amin ya Rabbi.
Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasashen mu lafiya.
Amin ya Rabbi.
Ya yalwata arzikin mu.
Amin ya Rabbi.
Biya ma ƴan uwa dukkan bukatunsu.
Amin ya Rabbi.
Alfarman mai wannan wajen.
Amin ya Rabbi. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, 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 shukran. Wanga shine Sheikh Makari, limamin babban masallacin Abuja. To, masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.